Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Ni ce first! Laura ta miƙe da sauri. A'a, ni ce first, ba ke ce first jiya ba? Lantana ta faɗa tana ƙara ja har yayi shaida saboda yawan yin da ake yi. Laura na jefa wata tsohuwar sarƙa tana cafewa tana faɗin, in dai ba ni ce first ba sai dai a bar wasan. Lantana ta miƙe ta ce, to shikenan, je ki zuwa. Laura ta sumbaci sarƙan nan sannan ta jefa ta a gidan farko da suka zana. Ta tsallaka ta zuwa gida na biyu kenan ta ji ana kwala mata kira. Bata fasa abin da take yi ba bare ta amsa kiran da take ji ana mata a gidansu. Ta gane mai kiran nata, Maryamu ce, matar ɗan uwan mamanta. Lantana ta dube ta a zatanta bata ji kiran bane, wasa ya ɗauki hankalinta ya sa ta banzatar. Ta ce mata, Maryamu na kiran ki fa. Laura ta ce, ki rabu da ita kawai. Ta faɗa tana ci gaba da wasanta. Ta doke ta muryarta a ƙasa ƙasa ta ce, ke tana kallon mu fa, kin ganta can ta katanga tana leƙowa. Ki rabu da ita, ba wani abu bane ba fa, aike na za ta yi. Kin santa da shegen aikin tsiya, ba ta barin mutum ya huta. Shi yasa ma tun da na dawo ban shiga gidan ba, ban san munafikin da ya gaya mata na dawo ba ma. Tana maganar tana 'yar galagalarta har sai da ta ji an yi mata wata irin damƙa. Kawu Bala ne da bata san lokacin da ya iso inda suke ba, ya kuma ji duk maganar da take faɗa wa matar shi Maryamu da ke kwala mata kira. Rashin kunyar taki har ta kai haka, Laura, kamar Maryamu kike wannan ɗiban arzikin? Ya kai hannu ya maka mata rankwashi a tsakiyar kai, ta kurma wani irin uban ihu da har ta ɗauki hankalin wasu da ke nesa da su suna zaune a benci a can gefe. Bai saurara mata ba, ya riko kunnuwanta yana ja har suka shiga cikin harabar gidan. Aike da ba kya so sai kin je shi, ke kaɗai yarinya a gida ba a isa a aike ki ba sai dai a aiki na makota. Maryam da ke kallonsa ta sauke ajiyar zuciya ganin yadda ya yi mata maganin Laure a zahirin kuma sai ta sa hannu ta kamo Laure tana ce masa, ka yi haƙuri malam, kada inna ta dawo ta yi faɗa. Ya sake ta yana cewa, ba ta aikin da za ta yi miki ba, inda zana har sai ta je aikin ta dawo. Ga ai ganin innar yasa take yin abin da ta ga dama. Ba ta aikin Maryamu. Ta miƙa mata ₦10 hannunta ta ce da ita, dama markaɗen kunu za ta karɓo min a gidan Mari unguwar maza, daina kukan, yi haƙuri kin ji Laure. Ta danka mata kuɗi a hannunta ta karɓa zuciyarta cike da fargabar kada ta karɓo ta kifar mata da shi, don wannan kaɗan ne daga aikin Laure, shi ma ya fahimci hakan. Don haka har ƙofar gidan ya rakota yana cewa, kuma idan kika zubar sai na ɓaɓɓalle ƙafafuwanki a gidan nan. Har lokacin Laura kuka take yi ta fita, sai dai bata nufi gidan da aka aike ta ba. Tana shan kwana suka haɗu da wata ƙawarta Suwai ba, ta ce da ita, zo mu yi wasa. Nan da nan suka zana wata 'yar galagalar har sai da suka gama sannan ta karɓo markaɗen. Ko da ta shigo gidan Kawu Bala har ya gaji da jiranta ya fita, bata faɗa wa mai ta kawo ba, ta ajiye shi nan tsakiyar rana. Ta wuce ɗakin innarta da ta gani a buɗe da alama ta dawo. Da kukanta ta shiga ɗakin wanda ta ƙaƙala a bakin ƙofar shiga, kurma ihu take babu sassauci. Inna gaji a kiɗima ta ajiye kwanon furar da take damawa. Laura, me ya faru? Wa ya taɓa min ke? Ta soma lallashinta cikin muryar kuka, ta soma labarta mata ƙarya da gaskiya. Wai Maryam ce ta saka Kawu Bala ya mata dukan tsiya. Kan ta aike ta daga dawowarta daga makaranta, ta ce ta bari ta ci abinci tukunna, amma ta ƙiya. Cikin ɗaga murya yanda mai raza ta ji ta soma faɗin.
Ta bari ki ci abinci tunda ita bata haifa ba, bata san zafin haihuwar ba. Banda haka, yaya za a yi daga dawowarki daga makaranta har ta aike ki, saboda shi kuma ya zama mijinta ce sai ya kama jibgarki kamar ya samu jaka? Wallahi ba zan yarda ba, ba zan laminta ba. Ni baki ishe ni kallo ba da mijin naki zai zo ya same ni. Ta inda inna take shiga ba ta nan take fita ba. Duk mai rana jinta ta yi shiru ta san halin Laure, za ta iya haɗa mata fitinar da tafi haka. Kuma surukar ta fata san laifin Laure, har da haka yake sawa take abin da ta ga dama. Ita har shayin Laure take yi domin da ta taɓa ta gwara ta taɓa innar, domin idan ita ka taɓa tana da kawaici, amma akan Laure bata san kawaici ba, bare za ta kara da kowa akan Laure. Ko da mahaifiyar Lauren ce kuwa tana iya wanke kafarta ta je har gidan mijinta ta ci mutuncinta idan ta sake ta ɓata Laure rai, ko da kuwa faɗa ta yi mata akan rashin kunyar da take yi wa manya da tsokanar faɗa, ba ga sa'o'inta ba, ba ga ƙannanta ba. Laure ba ta raina abokin dambe. In dai za ka yi ƙawance da Laure, sai dai ka bi ta akan abin da take so. Haka ta saba, innar na yi mata duk abin da take so. Akan abu ɗaya ne kawai innar suke faɗa da Laure, in har ta ce ba za ta makaranta ba, daga makaranta allo har ta boko, inda ba ta yarda da fashin su ko jinkirta sallah, inna ba ta mata wasa akan waɗannan abubuwan. Ita ma tana kiyayewa saboda ta san inna ba ta so kuma ba ta son ɓacin ranta. Yanda take son inna ko mahaifiyarta Abu, ba ta jin ta a ranta kamar ta. Lokuta da dama tana rayawa a ranta, ina ma ba Abu ce ta haife ta ba, inna ce. In ta tuna wata ce ta haife ta ba inna ba, haushi take ji a ranta, duk da ita ce ta haifi uwar tata, kuma a nan ɗakin inna aka haife ta. Tun lokacin da auren mahaifanta ya rabu da cikin nata, tare da mahaifiyarta suka raine ta har yaya ta Abu ta samu mijinta ta yi aurenta. Yanzu haka tana da 'ya'ya biyu. Mahaifin Laure na zuwa ya ganta lokaci zuwa lokaci, saboda ya yi nadamar rabuwa da Abu da ya gano tuggune na matan shi suka shirya masa, har ya tunzura ya saki, ya sha fama ta dawo ɗakinta, ta ce ta gama zama da shi. Sanin halin matan shi da tsanar da suka yi wa Abu shi yasa bai nuna sha'awar karɓar Laure ba. Ita ma innar ta sha alwashin ko da ma ya nema ba za ta bashi ba. Sannan a hankali arzikin mahaifin Laure ya ja baya sosai, har ta kai daga nasu ƙauyen baya iya zuwa ganin Laure ko yi mata aike kamar da, duk da rashin nisa na tsakanin garin nasu da ke ƙarƙashin ƙaramar hukuma ɗaya. Su Laure na a Fanisau, shi kuma yana garin Rimaye ne. Babu wani abin da ya damu Laure da rashin zuwansa, tunda ba shakuwa sosai ta yi da shi ba. Ga ta ga innarta, don babu abin da ta rasa na kayan buƙata na kwalliya ko kuɗin kashewa zuwa abinci. Wani lokacin ma sai ta zaɓa, saboda Maryam ke girkin gidan gaba ɗaya. Idan ta yi wanda bai yi mata ba, sai ta matsa wa inna ta bata kuɗi ta siyi indomi ta dafa. Wannan kuwa ta ƙware a iya dafawa ko wainar fulawa. Shekarun Laure 14, ga ta da gaban girma, ba ta fiye duhu ba, haka ba ta da fari can, kalar fatar ta tsaka-tsaki, tana da tsaho da matsakaiciyar ƙiba, hancinta bai fiye tsayi ba, amma tana da manyan idanu masu haske, su suka fitar da sirrin kyawunta. Tana da yalwar gashi, duk da kitsanta baya wuce 4 zuwa 6. Innar ce ke tsefe mata saboda ba ta son a taɓa mata kai, uwa uba tana da tsafta. Sai dai rashin nutsuwa irin ta shagwaba, idan ta tafka wani shirme tamkar 'yar shekara 9, tsalle-tsalle, goge-goge, duk ba abin da ta fasa. Sai dai dukkan abubuwan da Laure ta tara kaf a garin Fanisau ba ta da saurayi ko ƙwaya ɗaya. Babban dalilin karatun bokonta da suke gani ya yi zurfi shi ke sa ta rashin kunya da raina na gaba da ita, wanda mafi yawancinsu har daga aji 4 ko 5 firamare ake cire yara a yi musu aure. Ita kam yanzu ta shiga gaba da firamare, tana JSS 3. Suna ganin fitsara tana da nasaba da bokon da take yi, wai ta raina mutane. Ita kam innarta hakan baya damunta. Takan ce aure lokaci ne, idan lokacin ta yi za ta yi ne. Wata rana ma da Abu ta yi mata maganar wai har yanzu ba wanda ya kawo Laure toshi ne, gashi sa'o'inta an yi musu aure, wasu ma har sun haihu. Innar ta so ma faɗa wai yar nawa take ne, yarinyar da bata wuce a bata yar tsana ta yi wasa ba, an damu da maganar aure. Ai ba a kanki take ba, idan kin matsi ki gaji kanki ne.
Ai ga Aisha nan, ki yi mata aure." Tana nufin ƙanwar Laure wadda daga mai bi mata sai ita. Abu ta sauke ajiya zuciya ta ce da innar, "Inna, surutun mutane ne ya dame ni akanta, ba wani abu ba. Ki ana shayin gaya miki sai ki zauna ki dakata mutane." Inna ta faɗa tare da ɗaukan mayafinta, sai ma ta fita ta barta a ɗakin da tagumi. Haka Abu ta gaji da zama ta tashi ta shiga ɗakin Maryamu, ta samu ɗan uwanta Bala, suka ci gaba da tattaunawa akan al'amarin. Ya kwantar mata da hankali da cewa zai san yadda zai ɓullo wa lamarin cikin ƙasan zuciyarsa. Ya shirya cewar zai yi wa wani abokinsa maganar ta, tunda ya nemi shawararsa ya je yana neman ƙarin aure a jiya. Direba babban mota ne, yana zuwa gari gari, yana da rufin asiri sosai. Abu na yi masa maganar Laure ya tuna abin da ya dace ya yi kenan. Ai kuwa shegari ya je masa da maganar, duk da bai san Laure ba saboda shi ba mazaunin gari ba ne. Ya yi farin ciki ya ce da shi zai zo kafin ya yi tafiya ya ganta. Bayan kwana 2 kuwa sai gashi da yamma suka zauna a ƙofar gida suna jiran dawowar Laure daga makaranta allo. Tana tafi tana hakirin guma da allanta, tana sanye da jar atamfa, sanye da koren hijabi wanda a yage yake tun daga sama zuwa rabin shi. Ya ci kwaikwaye saboda faɗan da suka gama yi yanzu da wata yarinya, duk da ta girmi yarinya amma ta so ta bata wahala saboda ƙarfinta. Duk iya rashin kunyarta da tsokanarta ba ƙarfi ne da ita sosai ba. Bakinta ne ya fice tanta da tsoron innarta da yara ke yi. Har za ta wuce ta gaban su, Kawu Bala daka mata tsawa ya ce, "Ke baki ganni da bako ba da ba za ki gaida shi ba?" Har ta buɗe baki da niyyar gaida shi sai ta hango wani biro da ya sakale a jikin ajihunsa ta gaba. Ta buɗe baki ta ce, "La malam, a ina ka samo irin biron malaminmu da ya ɓata?" Bala ya daka mata tsawa. Hashimu kuwa murmushi yayi ya zaro biro a aljihun ya ce da ita, "Gashi ki kai wa malamin naku ko?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ka yi haƙuri, na ji ne ya ce a birni ya siyo, ko kai ma kana zuwa birni ne?" Hashimu ya washe baki ya ce, "Ina zuwa mana, har Lagos, Abuja, Jos, duk ina zuwa." Ta ce da shi, "La kaga state uku ka caɓa." Ya soma bata labarin garuruwan tun tana tsaye har ta durƙusa ta samu labarin da take son ji. Tana masa tambayoyi, wannan ya fi inna da malaminsu sanin birni, shi yasa ta fasa kunnuwanta tana ta yi masa tambayoyi. Gashi Kawu Bala ya shiga gida, hirarsu ta yi daɗi har ta kai gefen magariba. Sannan ta shiga gida. Kawu Bala na ganin shigarta ya fito yana cewa Hashimu, "Na san ba za ka iya da kwaɓar yarinyar nan ba, zan duba maka wata, na zaci ta nutsu ne ashe da sauranta." Hashimu ya yi murmushi ya ce, "Ya sunni ta yi min, yarinyar mai hankali, ga ilimi ga ta ɗanya shakaf, duk shirmanta ya yi min." Bala ya murmushi ya ce, "Lalle Hashimu a gaishe ka, yanzu abin da ya rage ka samu lokaci ka zo wajen inna kawai." "Aiko ba zan jima ba, gobe zan zo." Laura ta shigo da ledar da Hashimu ya bata, ta ajiye a bayan ƙofa tare da allanta. Inna na gyara wajen dabbobi ta soma taya ta suna hira har ta bata labarin yanayin garin Jos da abokin Kawu Bala Hashimu ya bata. Inna ta ce, "Ke da kina son birni, da a ce Hajiya Ramla na da rai ai da mun je kin ga birni ya ganki, amma wata rana za mu je ko cin kasuwa ne ma je rana ɗaya mu dawo." Laura ta soma murna tunda Inna ta yi mata alkawarin ta san za su je. Laura na bala'in son ta je ta ga birni saboda soyayyar da take wa birnin. Washe gari Asabar Laura ba ta zuwa makaranta sai ta allo, wadda ƙarfe 10 ake tasowa. Tana dawowa ta haye gadon ƙarfe Inna ta soma barci. Cikin barci ta ci Inna na tashinta tana tambayar ta kayan waye ta gani a bayan kyaure. Laura ta miƙe ta ce da ita, "Wani kaya?" Sai da Inna ta juya su sannan ta tuna ta ce, "Au, wani abokin kawun ne ya bani tsarabar birni, man shafawa ne Binos da takalmi dan Madina, sai turare da turamin atamfa mai saukin kuɗi." Inna ta dubi kayan ta ce, "Wannan kayan ai ya wuce tsaraba, sai dai toshi." "Toshi kuma Inna?" Ta miƙe daga kwanciyar. Inna ta ce da ita, "E mana, toshi." Laura ta ce da ita, "Ni da cewa yayi tsaraba." Ta turo baki ta juya ta kwanta. Inna ta ce, "Ma ji magani." Laura na rinsa idanta mutumin ta so magani, baki ne sosai, fatarsa mai sheƙi, yana da ƙiba da ƙaton ciki, amma ƙibar bata shanye ƙaton cikin nashi ba, wanda hularsa kaɗai ta kasa ritsawa kansa. Ta yi sauri ta buɗe idanta, ba ta son ta sake tuna siffansa. Ita duk garin malaminsa na boko ne kaɗai yake burge ta, da zai ce yana son ta za ta amince masa, amma babu fuskar soyayya ma a tsakaninsu. Ko da yaushe cikin yi mata faɗin rashin nutsuwa yake, ya sha faɗa ƙoƙarinta ne kaɗai yake burge shi, shi yasa take dagewa. Shi ma tun da ta ji yana da mata ta ji ya fita daga ranta, ita ta tsani auren mai mata.
Da ta ga za ta ɓata lokacin tunani kawai sai ta fice abinta wajen 'yanta da ta jiyo yara na yi a ƙofar gidansu. Ta bar inna na shirinta na jera duwatsun murjani. Da daddare tana cikin yin sallar isha ta ji sallamar Kawu Bala da wani. Inna ta amsa suka shigo, tana jin Kawu Bala na gabatar da Hashimu a matsayin wanda yake son Laure. Yadda inna ke ta fara'a tana sa albarka ya sa gaban ta faɗuwa, ji ta yi ma kamar an yi, shi kuwa sai fara'a yake yi. Daga ƙarshe inna ta ce to a bari kuma ta yi shawara, abinda aka yi shi zai ji ba da jimawa ba a bakin Bala. Bayan sun fita, Laure tana son yin magana sai dai ta kasa, sai tsaki da take jifa-jifa har sai da inna ta gaji da ji ta ce, ke kuma tsakin me kike yi tun ɗazu? Inna, wai ma abokin kawun nan bai ji kunya ba? Inna ta watso mata da kuwa, kin ci gidanku kunyar kuma me zai ji? Dan ya ce yana son ki a matsayinsa na namiji magidanci mai iyali? To inna, na ga alamar ke ma za ki bashi goyon baya. Amma mutum ƙato da shi, saboda Allah ni 'yar ƙaramata. Ta ƙarshe maganar muryarta na rawa kamar za ta yi kuka. Inna ta ce da ita, ni kar ki yi mun kuka, wa ya ce miki auren za a yi shi? Kin ga duk wanda kika aura ki tabbatar kike kika ce kina so. Inda ina raye ba mai miki dole, kada ki ɓata hawayenki a banza. Wallahi inna bana son sa, ko fuskar sa bana son sake gani. Buri na karatu, ko zan yi aure sai na gama wannan tukunna. Malamin mu ya ce idan na gama makaranta ta sannan na yi hankali zan fi iya zaɓen abin da ya dace da rayuwata. Ni ba zan yi aure yanzu ba. Inna ta balli goro ta afa a baki tana cewa, kina dai jin yanda na sa auduga na toshe kunnuwa na akan maganar aurenki, har babanki aka gaya wa maganar karatunki na ce babu fashi. To kada ki bani kunya, ki ci gaba da kare mutuncinki. Idan kin ga wanda kike so baki gama karatun ba ki gaya min a yi miki aurenki. Ai auren shine mutuncin duk wata ɗiya mace. Ni kawai auren dole ne ba zan yi miki ba, kuma bana son zaman siddan yaro ba ga auren ba ba ga karatun ba. Ban yarda da wannan sagege duwar ba. Washe gari da sanyin safiya Bala ya shigo gaishe ta. Laura na makaranta allo yana shirin fita. Ta yi kiransa ya dawo ya zauna, ta janyo ledoji har guda biyu duk waɗanda Hashimu ya bawa Laure. Ta tura gabansa ta ce, gashi ka mayar masa da kayansa, mun yi shawara da ita, ta fi son karatunta. Wani takaici ya rufe Bala ya ce, in na dama da ita kike nufin ki yi shawara? Wai wannan shirmammiyar yarinyar, to waye zai zauna mata da ba za a yi shawara da ita ba? Duk shirman nata ai ita za ta zauna da shi. Ta kuma ce ba ta so, ai dole a hakura tunda dai ba za a yi mata dole ba. Bala ya sauke ajiyar zuciya, ya san duk abin da zai faɗa ba zai shawo kan inna ba, tunda Laura ta riga ta ɓata lamarin. Ya nisa ya ce, amma inna sai dai ta bar karatun nan da yake janyo mana zagi har zuwa lokacin da za ta samu wanda take son. Idan ta bar karatu ta zauna a gida tana wa matarka aike? Cewar inna. Ya kasa maganar. Wannan ne ba zai yiwu ba. Da kaina na kai Laura makaranta, da kuɗi na nake hidimar karatunta, ba zan cire ta haka siddan ba. Ku surutun mutane ya dama da ba a iya musu. Yara nawa ne suka lalace a ƙauyen nan, har da masu cikin shege ba sa zuwa makaranta, ba a tsangwame su ba sai Laure kawai dan tana zuwa neman ilimi makaranta. Yanzu ta sa kafa har sai ta samu tsayayyen mijin da yake son ta take son shi, zan fitar da ita a yi mata aure tukunna. Bala kasa magana yayi, ya miƙe jiki ba ƙwari ya kwashe ledojin ya fita. Ina na mita shi yasa cikin birni koyaushe ci gaban su yake karuwa. Mu nan muna dankwafa kanmu, duk tsoron surutun mutane ya janyo muna aurar da yaranmu da ƙuruciya. Gashi har yanzu kana so ka yi abin da zai amfane ka ya amfani al'umma, amma gudun surutun mutane sai ya sa ka kasa. Su kuma komai ka yi abin tsegumi da terere, duk kuma jahilci ne ya sa haka. Sun kasa yaƙi da shi, ana zaune ba a rabu ba boko, duk rayuwa ta ƙare daga gona sai zaman gindin bishiya yawon gulma. Laura na sallama bata ji ba, ta yi nisa a faɗa har sai da ta shigo tana cewa, wa ya taɓo ki haka tun daga soro nake jiyo hayaniyarki? Ni da kawunki ne, na dai ba su tsiyar su tun da ba kya so. Yawwa inna ta, Laura ta faɗa. Ta buɗe kwanon fura ta sha sannan ta haye gado. Barci ne na ƙa'ida wanda ta juya baya ta fara. Inna ta kalle ta ta ce, to ni fita zan yi, kada ki sake kina barci tumaki su shigo su yi mini barna. To ki janyo min ƙofa kawai inna. Kwanci tashi kwanaki na daɗa gabatowa har watan azumin tsoffi ya kama. Ɗoki da lissafin kwanaki wajen Laura ba a magana, dan ma inna ta ce kada ta gaya kowa za su je birni, idan ta faɗa sai ta fasa zuwa da ita. Shi yasa ta yi shiru sai lissafin zuci.
Sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.